Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa a cikin wannan tashar tamu ta Sarauniyar Hausa Channel TV. Ga labaran rana. Najeriya ta samu sassaucin biyan bashi ga China da ƙasashen G20. Ƙasar China da ƙasashen G20 sun amince su dakatar da karɓar basussukan da suke bin ƙasashe matalauta a duniya, waɗanda Bankin Duniya ya yi musu laƙabi da ƙasashe masu tasowa. A taron watan Afrilu na 2020 da ke gudana a Babban Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya wato IMF, David Malpass, shugaban Bankin Duniya, ya ce daga farkon watan Mayu za a dakatar da karɓar bashi. Ƙasashen matalauta za su samu sassauci daga ranar 1 ga watan Mayu, ta hakan ne za su iya mayar da hankali ga arzikin ƙasarsu wajen yin yaƙi da annobar COVID-19. Na lura cewa a taron G20, ƙasar China na goyon bayan yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da sassauci a ƙasashen masu tasowa bashi suka nemi a yi musu haƙuri. Hakan na da matuƙar muhimmanci saboda China na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke bin bashi, kuma kasancewarsu a cikin waɗannan ƙoƙarin na muhimmanci kuma abun maraba ne. Ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashe masu tasowa a duniya (IDA) su ne waɗanda kuɗin shigarsu ke ƙasa da dala 1,175. Ƙasashe kamar su Najeriya da Pakistan sun kasance ƙasashe masu tasowa da suka cancanta duba da matakin kuɗaɗen shigarsu, sannan kuma suka kasance waɗanda ke da damar ranto kuɗi. An samu laƙabi da ƙasashen da suka cancanta a ba su bashi. Malpass ya ce za a kafa wani tsari da zai dinga lura da yadda ƙasashen masu tasowa ke amfani da kuɗaɗensu a kan bayan da aka ba da bashi na rage raɗaɗi. Don haka idan gwamnati ta tara kuɗi ta hanyar rashin biyan waɗanda ke bin ta bashi, to ana sa ran za su yi amfani da kuɗin wajen haɓaka fannin lafiya, ilimi, haɓaka tattalin arziki, ayyuka da kuma hanyoyin taimakon mutanen ƙasarsu, inji shi. Ba a sanar da cikakken bayani kan yarjejeniyar sassauta bashin ba. Mun gode da sauraron mu. Kar a manta a yi subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da sauraron Hausa Sarauniyar